Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke gani, wannan shirye-shiryen sallar Idi kenan da muke fara daga nan masallacin Idi na Games Village, masallacin Idin marigayi a Sheikh Imam Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi, kamar yadda kowa ya sani. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓa mana. Kamar yadda kuke gani, a ƙarfe 7 da wasu mintoci yanzu, wanda kuma ƙarfe 7:30 shine lokacin sallah. Kamar yadda muka yi ta kira ga jama'a su ƙoƙari su taho masallaci da wuri. To amma alhamdulillah, kamar yanzu ne ma mutane suka fara zuwa. So wannan yana nuna maka cewa ya kamata mu ƙara improving wajen yanayin yadda muke ƙoƙari wajen zuwa masallaci, saboda sunna ne daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallan Idi na lahiya da wuri, yi da wuri. Sallar Idi lahiya ana yin shi ne da wuri, ba kaman na sallar Idi azumi ba. Amma mutane duk da haka dai sun saba da rashin zuwa da wuri. To muna fata insha Allah za a ƙara ci gaba da ƙoƙarin haɓaka wannan ƙoƙarin ana zuwa da wuri. Kuma kamar yadda aka sani, a wannan filin Idi da muke gani, filin Idin nan alhamdulillah ya zama mallakin masallaci kamar yadda al'umma suka sani. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya bamu ikon maintaining ɗin shi da yadda ya kamata. Kuma wannan al'amari ta addinin Musulunci abu ne wanda yake ya zama collective responsibility. Collective responsibility in the sense that kowa zai ba da nashi gudumawa don ƙoƙarin ganin neman yardan Allah. Muna fata duk wanda suka taimaka da wanda suke ta ƙoƙari, musamman masu ƙoƙarin zuwa sharan masallacin Idi, Allah Ubangiji ya ba su lada. Muna addu'a Allah ya gafarta wa malaminmu, Allah Ubangiji ya bashi aljannar Firdaus. Mu kuma da muke raye, Allah Ubangiji ya kyautata namu, Allah ya ba mu nasara a cikin harkar rayuwa, musamman ta da'awa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Muna kira ga al'umma su yi ƙoƙari su taho masallaci da wuri, su yi ƙoƙari su ɗan hanzarta, saboda bai kamata ya zama muna kullum ƙorafi akan time time ba. Yanzu gashi nan takwas saura 7:30 saura minti 2, amma yanzu ne concentration ɗin mutane yake haska musu inda mutane suke zuwa su gani. Yanzu aka yi sallah, mutane sai su fara ƙorafi cewa ya aka yi sallah mutane su yanzu suka fara zuwa, kuma alhalin su taho a time ɗin da ya kamata su taho ba. Kamar yadda kuka sani, limamin da zai jayi wannan sallah shine a Sheikh Suleiman Adam Manzo, wanda kuma kamar yadda kuke gani already yana hanyar masallacin nan, kusan ya ƙaraso. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana ibadunmu da muke ta yi, da kuma wannan azumi na Arfa da muka yi shi jiya. Allah Ubangiji ya sa mana cikin mizani. Allah Ubangiji ya sa wannan azumi da muka yi jiya ta kankare mana zunubanmu na shekaran da ya wuce da kuma shekara mai zuwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allah, in san ku da Allah, muna buƙatar mutane sai gurin matan nan da Allah, ana buƙatar su da gaggawa. Zo su taimaka Allah, ɗan garu.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. A masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke gani, shirye-shiryen sallan Idi ya kankama. Muna addu'a Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa mana ibadunmu kamar yadda muke ta fata.
A kowane shekara. Wanda suka yi layya, muna addu'a Allah Ubangiji ya sa sun sake. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. A masu kallo da sauraro, kamar yadda kuke gani, wannan shirye-shiryen sallan Idi ne da muke ta ƙoƙarin yi daga masallacin Idi na Games Village, Bauchi, Najeriya, wanda kusan A kowane lokaci muna iya ƙoƙari wajen ganin an tsaida sallah lokacin da ya kamata. To amma alhamdulillah, yanayi ya sa dole time za a ƙara shi kamar yadda aka saba idan irin wannan abun ya faru. Kuma muna kira ga al'umma kamar yadda muka yi ta kira a shafin nan, mutane su fito sallah da wuri, su fito sallah da wuri. Amma ka ga still dai an ɗan samu ci gaba akan na da. Muna fata wani shekara mutane za su yi ƙoƙari su ba da haɗin kai su fito da wuri kamar yadda aka saba. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu. Ƴan uwanmu da suka tafi aikin haji, muna fata Allah ya sa su yi aikin hajin mabrur. Kuma muna fata abubuwa a Najeriya da ƙasashen Afirka a samu canji kamar yadda muke ta fata a shekaru masu zuwa. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Ku zaga ta nan. Ku zaga, ku zaga, ku yi taka can gaba. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Masu kallo da sauraro, da Allah wanda yake da niyyar sallah masallacin mu yi ƙoƙari ya hanzarta. Time yana ta tafiya kamar yadda kuke gani, kuma yanzu ne ma kamar mutane suke fitowa. So irin wannan yana ɗaya daga cikin matsaloli da muke ta ƙoƙarin mu gyara shi shekara da shekaru. To amma hakan zai samu ne sakamakon haɗin kai da su masallata za su ya kamata suna badawa. Shine idan aka fito da wuri to za a yi sallah prompt, yan time ɗin yana cika za a yi sallah. To amma ba fito da wuri ba, kuma yanayin yadda mutane suke kullum an san cewa ba a iya wa ɗan adam kamar yadda muka sani. Idan muka yi sallah a time ɗin dot, majority ba za su samu daman ba su samu sallah ba, sai su ta ƙorafi. Idan aka jinkirta, wanda suka zo da wuri su ma su yi ƙorafi. To kaga yana nuna maka dole mu samu improvement. Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd. Allah
Allahu akbar.
Allah
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Sau yana so ya da na mata. Maza su ya riƙewa a yi gefen kudu. Mata su ma su ji tsoron Allah su baya, akwai wuri a bayan nan sosai.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Dala kada ya fi tsawon nan ya haɗu tsakanin maza da mata. Maza su gefen kudu akwai waje ga fili har fili da aka ya
Allahu akbar, Allah la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
dan sauri. Yau ga liman nan insha Allah ya kusa ya iso, a samu a daidaita sahu kafin ya karaso.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
A ba da haɗin kai wa wanda suke ƙoƙarin daidaita sahu. Kada a ce mutum ya yi nan kuma ya ce shi nan zai tsaya.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allah a yi biyayya, yanzu yanzu za a fara sallah insha Allah.
la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Mata da suke tsaye nan ku samu ku zauna, kuma ku kiyaye haɗuwar sahunku da na maza. Mafi alkhairin sahu na mata shine wanda yake can baya.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Kuma an ce mana akwai waje a bayan har yanzu. Wanda suke saman kan benci ɗin nan su sauka. Wayoyinmu za su samu matsala na speaker.
Allahu akbar, Allahu akbar,
In ba su sauka ba za mu tura musu security za su sauko da gudu.
la ilaha illallah, Allahu akbar, walillah
Allah duk wanda suke sama su daure su sauko kasa. Muna da enough fili ga fili nan can wajen ɓangaren kuɗin nan akwai ga masu daidaita suna tsaye suna neman wanda za su ci gaba a wajen.
Allah.
Kada a je a da mata. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahil hamd.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd. Allah daure a daidaita sauri. Ina ta magana wanda suke sauri maza Ku yi kuma da ƙarfi ta ɓangaren kudu, ga waje daga nan muna ganin space sosai. In ba ka waje
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar.
Maza su kuma da
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahi alhamd.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi.
Awa.
أبدا بما قدمت أيديهم.
بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا، ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، اعلموا عباد الله أن الرياء يعد من الشرك الأصغر الذي يتغلغل في النفوس، فالرياء شرك خفي، ويكون بإظهار العبد عبادته للناس لينال عرضا من الدنيا، يظهر العبادة حتى يراه الناس فيمدح.
وإن من أشد مما ابتلي المسلمون في هذه الزمان أو في هذا الزمان، وخصوصا حجاج بيت الله الحرام، خطورة التصوير في موقف من مواقف الحج، فيلتقط صورة ويقوم بنشرها في مواقع التواصل الاجتماعي ليرى الناس أنه في مكان كذا وكذا. فلا شك أن هذا له خطر عظيم على الإخلاص، كون ذلك يؤدي إلى بطلان ثوابهم وفضح أمرهم يوم القيامة. اعلموا عباد الله أن هذا اليوم هو يوم عيدكم الأضحى الأكبر المبارك، جعله الله يوم ذكر وفرح وسرور، جاء مع فريضة الحج وأعمال العشر من ذي الحجة وصيام يوم عرفة. فهنيئا لكم أيها المسلمون، استقيموا على عبادة الله سبحانه وتعالى، وتزودوا من العبادة، وقوموا بأوامر الدين، وانشروا الخير والمحبة والأمن والتآلف فيما بينكم، وأصلحوا ما فسد من أحوالكم. Da farko ‘yan uwa musulmi, wannan rana kusan kutubanmu tana bayani ne kan abubuwa guda biyu. Abu na farko, kafin mu fara, muna godiya ma Allah subhanahu wata'ala bisa ga baiwa da ya yi mana, da kuma muna ƙara addu'a ga malaminmu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah. Malam cikin juhudi da malam yayi, yana raye da baya raye, gashi nan muna ta ganin samarat na abubuwa da malam ya bari. Cikin juhudi da malam yayi, Allah subhanahu wata'ala bisa kaddarawansa wannan fili yau ya zama mallakanmu. Saboda haka muna godiya ma Allah, kuma muna ƙara addu'a wa malam akan wannan jajircewa da yayi da magana da yayi na cewa daɗin daɗawa ko wata rana wannan filin da zai zama mallakanmu. Saboda haka muna godiya ma Allah subhanahu wata'ala akan wannan, kuma muna ƙara masa addu'o'i na alkhairi. Allah ya haskaka masa kabarinsa, Allah kuma ya sanya shi a gidan aljanna, zuriyansa da ya bari Allah ya musanya musu albarka, Allah ya ƙara haɗa tsakaninsu. Ɗalibansa kuma Allah ya sa su lizimci abubuwan da ya karantar da su na shari'an Allah subhanahu wataala, musamman abin da ya shafi babi na tauhidi. Bayan nan mu tana bayani akan abin da ya shafi riya. Tabbas riya tana daga cikin shirka wacce take asgar, ƙaramar shirka, amma kuma hakan ya kai yana ɓata ayyukan mutane. Daga lokacin da riya ya shiga cikin aikin bawa, tabbas daga lokacin aikinsa ya ɓaci a wannan lokacin. Tabbas yana daga cikin abin da aka jarabci mutane a yau, musamman waɗanda suke tafi aikin hajji. Aikin hajji makaranta ce ta tauhidi, to amma yau ta koma makaranta ta riya, ta koma makaranta ta shirka. Mutane za su je aikin hajji suna ɗaukan hotuna, mutum ya ɗauki hoto a wajen ɗakin Ka'aba, ya ɗauki hoto a wajen sa'ayi, ya ɗauki hoto a Arafa, ya ɗauki hoto a Muzdalifa, ya ɗauki hoto a Mina, ba dan ko dan ya nuna wa mutane cewa wai gashi nan shi ma ya je aikin hajji, ko dan mutane su ringa yabonsa. Wani ma in ya dawo daga aikin hajji baka ce masa Alhaji bai ji haushi. Mu sani cewa ibada ta aikin hajji ibada ce ta tauhidi. Shi yasa kalman da bawa zai yawaita maimaitawa, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yau ya koma daga tauhidi an koma kuma ana shirka, ana riya ma Allah subhanahu wataala wajen bauta. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah. Waɗannan social media da suka zo, mu ji tsoron Allah, mu yi amfani da su akan abin da yake zai amfanar da mu duniya da lahira. Kar mutum ya riƙe shi hanyar da zai je ya kai shi zuwa ga halaka. Ka zo ka yi aiki amma aikin ya zama haba'an mansura. Mafiya yawan masu zuwa aikin hajji, aikin hajjin su yana lalacewa ta wannan hanyar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sakamako, babban sakamako da aka ambata ga wanda ya yi aikin hajji, bai ce kawai kowa ba, sai yake cewa hajjun mabrur. Yace wal hajjul mabruru laysa lahu jaza'un illa aljanna. Yace duk aikin hajji wanda yake karɓaɓɓe, wanda mutum ya yi shi akan shari'an Allah subhanahu wataala, yana nufin Allah da wannan bautan, bai da wani sakamako sai aljanna. Haka in yanka za ka yi, yau ranar idi ne, za ka yi yanka, kar ka yi yanka domin kowa sai domin Allah. Kar ka yanka dabba domin a ce wane ya sayi dabban da tafi ta kowa tsada, Ya yanka, domin akwai wanda suke sayan dabbobi na alfahari kawai, a ce wane ya sayi ragon miliyan 3, wane ya sayi ragon miliyan 2, domin a ringa yaɗa shi a cikin al'umma. Mu sani cewa abin da Ubangiji yake so da gare mu shine taqwa, tsoron Allah subhanahu wataala, ya zama kayi domin shi. Saboda haka wannan rana rana ce ta Idi, wanda abin da yake mafi muhimmanci da ya kamata mu lizimta wannan ranan, yawan kabbarori ma Allah subhanahu wataala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Waɗannan kabbarori mu lizimci. Bayan nan kuma mutum ya je ya yanka abin layyansa, kuma an fi so mutum ya yanka da kansa. Mutum ya yanka da kansa, ba wai sai ka wakilta wani ya yanka maka ba, saboda in ka yanka abu da kanka ka fi sanin menene abin da ka yi. Amma la'alla wani baka da ba ka gamsu da me ko menene ya zo ya faɗa lokacin yankan, wallahu alam. Saboda haka wannan a taƙaice shine kuɗin huɗuban mu ta yau. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta ma iyayenmu da kakanninmu. Malaminmu muna ƙara jaddada addu'o'i: Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi madkhalahu wa ghsilhu bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas. اللهم أبدله دارا خيرا من داره. اللهم نور له قبره ووسع له. اللهم وسع له قبره وافسح له قبره. اللهم بارك له في ذريته. اللهم اخلفه في عقبه في الغابرين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام. الحمد لله.
Da Allah mata a kula da yara da Allah. Da Allah iyaye su kula da 'ya'yansu da Allah, musamman ma iyaye mata.
Wannan naka? An yi sallah lafiya. Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓa mana. Assalamu alaikum. Ah, ya shek, ya shek, ya shek. Alhamdulillah. Ah, ga.
Ya dame ni, ga kawun shi can ga.
Ah, Musa, ya gari, baka fito ba kwana biyu, an siya maka gilas ko? Sai ka zo shago. Sanunku. Sawa. Assalamu alaikum. Ya gari? Ya abubuwa, ya jama'a? Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ah, Sheikh, ya gwagwarmaya kasuwa. To Allah ya sanya albarka. Yawa, ina da ma ka ɗauke, ka kashewa.
Ban kashe, ban kashe.
Hawa. Lafiya kalau. Kashe.
Shi ne yanzu.
To, eh, yi mun. Alhamdulillah, kamar yadda masu kallo da sauraro suka kalla huduban juma'a, huduban idin nan da aka yi na wannan azha, a limamin masallacin wanda ya jagoranci sallah ne yau shine Sheikh Suleiman Adam Manzo. Huduban da ya yi ne akan abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, ya yi huduba ne akan mutane su dogara ga Allah, su yi ƙoƙari duk abin da su yi, su yi ikhlasi, manufa tauhidi, su yi addini don Allah. Kamar yadda muka saba, nan majalisi ce ta tauhidi, shine ya kira ga al'umman duniya gaba ɗaya da su yi ƙoƙari su sa ikhlasi, su bar riya a cikin ayyukansu na ibada.
Musamman abin da ya shafi aikin haji. A aikin hajin nan mutane da yawa suna yin abubuwan da bai dace ba. Mutum ne zai je aikin haji sai kaga yana ta ƙoƙari duk damuwansa ya nuna wa duniya ya je aikin haji. To irin wayannan abubuwan kusan abubuwa ne wanda suke samun tasgaro wa addini, wa abubuwan da aka nan. Kuma ga abubuwan da muke ta fama da su, malamai da su ya kamata su yi wa mutane nasiha, su kuma su suke yi. To kaga irin wannan al'umma ta shiga uku. Fitilan al'umma su ne malamai, malaman kuma sai suka zama sun kasance mutane ne wanda kusan su ma suna ƙoƙarin nuna ma al'umma cewa eh, ka nuna abin da kai na addini. Kaga akwai matsala. To muna fata wannan idi da muka yi Allah Ubangiji ya karɓa mana. Sai kuma abin da ya ƙara jaddadawa shine mutane su yi ƙoƙari su bi tsarin addinin musulunci wajen yin abubuwa musamman na lahiya. Yawa. Na uku shine yayi addu'a mu babban malamin mu wanda Allah ya masa rasuwa. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓi shi a matsayin bako wanda yake a bako wanda ya zo masa da kalbin salim. Muna fata Allah Ubangiji ya gafarta masa da sauran iyayenmu. Kamar yadda kuke gani, alhamdulillah, shi liman ya riga ya faɗa, wannan masallaci ta dawo mallakan wannan majalisi. Kuma wannan mallakan wannan masallaci da majalisin ta yi ya samo asali ne sakamakon gwagwarmaya da jajircewa da shi babban malaminmu, Allah ya ji kansa da rahama, yayi. Hakan yana nuna maka cewa duk abin da zaka yi, kai don Allah, don al'ummarka. Yanzu ga malam baya nan, amma ga al'umma suna ta amfana da masallacin, kuma Allah ne ya san iya shekarun da ana amfana da wurin. Muna fata al'umma za su yi koyi wajen ƙoƙarin damuwansu al'ummarsu, ba kansu ba, al'ummarsu, musamman abin da ya shafi addini. Muna fata ɗalibansa da ya bari wanda suke jagorancin wannan wuri, Allah Ubangiji ya sa su yi koyi da jajircewan da yake yi. Kuma muna fata al'umma za su ba mu haɗin kai, musamman lokacin da muka zo maganar gyaran masallacin idi, mutane ba sa zuwa, wallahi ba sa zuwa. Kuma mun haɗu da jarabawa, akwai almajirai da suke yankin nan suna damu mu da kashi a nan wajen. Muna fata idan muka fara gyara za mu kawo ƙarshen wannan abu. Muna isar da sako ga duk wanda ya kamata ya sani, shine masallacin idi masallaci ne wanda ake ƙoƙarin kula da shi, ba wai kawai za a bar shi ne yanda aka ga dama ba. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya buɗa mana mu samu mu gyara inda ya kamata mu gyara, kamar yadda burin babban malamin mu shine dama mu yi wayarin din mu, komai yana nan. Lokacin idi kawai za mu zo mu haɗa mu yi idin mu, ba sai mun zauna muna ta shan wannan wahalan ba. Muna fata wanda suka yi ba da gudumawa wajen zuwa gyaran idi da sauran abubuwan da muka yi na sallah, Allah ya ba su lada. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilayk. Masha Allah.